Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Ina fatan kowa yana lafiya. To, kamar yadda na yi bayani akan cewar zan turo wa da kowa bidiyo akan yadda ake creating na video invitation card. Kamar wadda za ku ga hannu yana rubutu, ko za ku ga hannu ne yake ɗan goga abin rubutu, sai ku ga hoto ya buɗe. Insha Allahu yau zan koya muku yadda ake creating na wannan bidiyo. Da farko yana da kyau mutum a ce yana da wani application wadda yanzun nan zan muku nuni da shi insha Allah. Da farko sai mutum ya shiga Play Store. Mutum zai nemi Play Store ɗin wayan shi. Bari mu shiga Play Store gani. Za ku shiga Play Store kai tsaye. Sai ku yi searching wannan application da zan rubuta kamar haka. Kamar yadda kuke gani, kai tsaye gashi na ya nuno application ɗin. Sakamakon ni ina da shi. Idan ma bai nuno muku shi da wuri ba, wannan shi ne shi yake magana a kai. Na san insha Allah duk wanda ya zo zai fahimci application da yake nufi. Bari mu shiga application mu ga yadda ake aiki da shi. Abin da za ku yi na farko, idan mutum ya shigo an kawo shi wannan application kamar haka, za ku taɓa wannan alamar plus ɗin. Abin da za ku yi na farko kenan. Da zarar mutum ya taɓa, kun ga nan wajen, nan ana so mutum ya rubuta sunan bidiyon shi. Bari kawai let's say Arewa Graphic Design. Da zarar mutum ya kira da haka, kun ga a nan idan mutum yana so bidiyon shi na farko, ko in ce abin da zai zo na farko ya kasance hoton wani abu ne, to sai mutum ya taɓa nan wajen, wannan sticker, kun gani nan wajen. Da zarar mutum ya taɓa nan wajen, sai a zo nan wajen add image, ko kuma idan akwai wata sticker da kake son za ka ɗauka, sai ku shiga nan. Ga su nan dai wajen shiga kala-kala, sai wadda ka zaɓa, amma nan wajen a nan ake ɗauko hoto. Bari mu zaɓi hoto ku gani. Bari mu zaɓi hoto guda ɗaya ku gani. Sai an yi haƙuri, bidiyon zai ɗan ɗau lokaci kaɗan sakamakon bari kawai mu shiga wannan. Kamar yadda kuke gani, ga hoto na ɗauko, kun gan shi, na ɗauko shi. To bari in kunna ku gani. Kun gani a nan, amma me yana buɗewa abubuwan da sauri. To akwai hanyar da za ku bi ku rage wannan saurin. Kun gani kamar haka, nan duration ɗin nan, da zaran kun taɓa nan, nan yawan bidiyon kenan. Bari mu sa shi a kaman saƙon 15 ku gani. Ku ga gudun zai canzu ko ba zai canza ba. Kun gani yana canzuwa a hankali, ba kamar yadda yake gudu ɗazu ba. To ta haka za ku bi sai kuna rage yawan gudun wannan saka hotonku ko kuma rubutunku. Yanzu misali shi wannan shi ma da amfanin shi, shi kuma wannan post ne. Yadda kuke so, duk yanda mutum ya ga dama ya sa, ko 5 second ko 2 second, duk dai seconds ɗin da mutum ya sa, wannan ma dai ba mutum dama bidiyon idan an zo wani waje ya tsaya yadda ake so. Bari mu bar wannan haka. Bari yanzu dai mu yi alama na rubutu. Sannan abu na gaba, nan wajen shine hannaye, wajen da za ku zaɓi duk abin da ranku yake so. Bari mu ci gaba da aiki. In mutum yana so zai yi rubutu, bari mu rubuta wani abu kamar haka. To ga rubutu mun yi kamar haka. Nan idan mutum yana so, kun ga nan wajen shine wajen canza colour, gashi nan.
Mai alamar colour kenan. Idan mutum yana so, har background ɗin abin ma zai iya canzawa. Bari mu fito mu dawo baya mu canza ku gani. Kun ga nan wajen, nan mutum zai taɓa. Idan mutum yana so zai canza background ɗin shi. Bari mu canza ku gani. Ni already ina da wasu ma abubuwa da in ɗauko. Da haka kai tsaye zan shiga wadda in ɗauko. Za ku ga zan taɓa wasu kuma za su shiga su zauna a kai. Bari in zaɓi wannan. Kun gani, na zaɓi wannan, gashi nan ya hau ya zauna ya daidai. To idan mutum yana so, akwai wajen saka waƙa. Mutum zai shiga ya saka waƙa. Kun ga wajen nan, a nan wajen nan mutum zai shiga ya sa waƙa. Idan voice mutum zai yi, zai iya yin voice. Sannan akwai hanyar da ake bi ana karanta ma abin da ka rubuta, amma dai ina kyautata zaton idan har ba mutum English ya ba, ba za a karanta daidai ba. Sakamakon har yanzu ba a samu ci gaban da abin da zai karanta Hausa full ba tare da ɓata ba. To kai tsaye in mutum yana so ya shiga cikin folder wayan shi ne ya zaɓi abin da yake so, sai mutum ya taɓa nan. Kun gani ya fara kawo mu cikin folder wayan. Bari in zaɓi wani abu mu gani. Kamar yadda kuke gani, ga nan wata waƙa na ɗan zaɓa. Bari kuma mu kunna mu ga. Kun gani? To bari mu wannan ƙara yawan bidiyon saboda ya ba mu ma'anar abin da ake so. Kun gani? Yanzu yana yi a hankali ba tare da yana gudu kamar na ɗazu ba. To haka ake yi mutum ya saita daidai yadda mutum yake so. Kun gan shi? Sannan akwai abu na gaba, idan mutum yana so ya ƙara wani page, nan wajen nan za a shiga. Ko page nawa mutum yake so zai iya ƙarawa. Idan kuma ma page ɗin ya ma yawa, mutum zai iya ragewa. Haka ake yi. Allah ya sa mu dace. Ina fatan mai kallon wannan bidiyo ya ji daɗin wannan bidiyo. Na gode. Kafin nan bari in nuna muku hanyar da za ku yi ku yi saving, saboda idan mutum ya yi ba tare da ya yi saving ba, nan ma ba a gama ba dai, akwai matsala. To yanzu abin da za a yi saving nan wajen, kun gan shi? Nan za ku shiga. Kun gani? Amma a nan akwai buƙatar nan ma mutum ya sa suna. Bari mu sa sunan da muka sa ɗazu kai. Kun gani, za ku jira ya ɗan gama wannan alamar da ya nuno. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana reading, yana yin wato ainihin tace aikin da muka yi. Da zarar ya gama wannan rendering ɗin bidiyon, shi kenan. Gashi nan har ya fara mixing da audio ɗin ma. To a nan wajen akwai buƙatar mutum ya zaɓi folder guda sannan ya ajiye shi. Idan ka zanna saving kawai ba tare da ka zaɓi wani waje ka ajiye ba, lalle ya sauka ba. Za ta iya yiwuwa ka yi aikin banza. To don haka bari mu zaɓi waje kawai mu ajiye shi. Kamar yadda kuke gani, yanzu ya gama yin saving, sannan ya ba mu dama mu playing ɗin shi. Bari ku ga zai playing. Kun gani, aikin da muka yi ya yi daidai. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana rubuta abin da muka rubuta cikin natsuwa ba tare da yana gudu ba, yadda dukkanin mai karatu zai fahimci abin da ake nufi. Saboda wannan abin an yi shi ne domin isar da wani saƙo na musamman, kamar haka talle na irin YouTube channel ko wani manhajar abubuwa dai duk, sai irin haka abin aure da duk duk abubuwa dai da sauransu. Ta wannan hanyar insha Allah mutum zai rubuta abu yadda zai ƙawatar da abin nashi sosai.
Sannan kuma abin zai burge. Allah ya sa mu dace.